أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسول الكريم صلوات الله وسلام الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wai Hausawa suka ce ana wata ga wata. Wato tsakani da Allah, wannan abu da ya faru ko yake faruwa abin mamaki ne, kuma abin ban haushi ne, abin tsoro, abin tashin hankali ne. Ina so in ja hankalin 'yan uwa musulmi da suke cikin wannan magana a nan jihar mu ta Bauchi da kuma waɗanda suke wajen jihar Bauchi. Da Allah muna roƙonku ku tuna ku kuma duba wani al'amari da kuke kan tattaunawa a kansa na abin da ya shafi karanta littafin Al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba. Wannan magana ina ganin ba wani abu ne da da zauna ana ta taɓurza a kai ba, ko ana cane na cane a kansa ba. Muna fatan shi mai karatun Musannaf Allah ya sa ya kammala lafiya, ya kuma ɗauko Ibn Asakir ya sa, in ya gama ya tafi tafsirin Ɗabari ko kuma tafsirin Imamul Kurtabi, duka ya ɗauko su ya sanya ya karantar a nan majalisin. Wannan ba wani abin matsala ba ne kuma ba abin damuwa ba ne, bai kamata a ce ana cece ku ce a kayi ba, tunda har mun samu karuwa da wani ilimi mu a matsayinmu na ƙananun almajirai wanda bamu taɓa sani ba sakamakon karatun wannan littafi na Al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba. Ashe akwai daga cikin sahabban Annabi mai suna Nuhu wadda mu ba mu san shi ba. To kun ga yanzu ai mun karu da shi. Lallai akwai wani abu da ake ɓoyewa cikin wannan karatu wadda malamanmu na baya suka ji karantawa. Alhamdulillahi, yanzu an fito mana da shi har mun samu ƙaruwan ilimi na wanda ake kiransa Nuhu, ɗaya daga cikin wadda suka ji karatu daga wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abinda nake so yan uwa, ba wannan ne matsalar mu ba, ba wannan ne abin tataɓurzar ba. Wani magana ne da naga wani yayi a social media nake so in ja hankalin yan uwa a kayi. A tsaya a yi bincike, a kai wannan abun zuwa ga hukuma domin a gano meye gaskiyar wannan magana. Bawan Allah ne ya rubuta akan social media cewa wani daga cikin ɗaliban Dutsen Tanshi ya zagi malam, ya ce wa malam mutunci sakamakon malam ya hana shi auren ɗiyarsa. Kuma wannan bawan Allah ya ce, mai magana ya ce wannan da ya wannan cin mutunci wa malam almajiri ne ko kuma yaron wani ne da yake tuka malam a mota, direban malam ne, wadda ya ambaci sunansa a wannan shafi nasa, ya ce shi ne aka haɗa baki da shi aka yi poisoning ɗin malam aka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana tana buƙatan a yi bincike, ba magana ne da da ɗauka wai maganar ta wasa ba ko kuma magana ce wadda yake a bar banza ba. A'a, wajibi ne a tsaya a yi bincike wanda ya faɗi wannan magana menene ƙarfi da kuma dalilansa, sannan wanda ke tuhuma ya yi zai iya kada kansa. Domin a ce mutum an haɗa baki da shi ya sa babban mutum irin wannan, fitacce shahararren mutum irin wannan guba a cikin abinci ya sanadin mutuwarsa, sannan kuma a ce wannan magana an barta, an ɗauko maganan Almusannaf, an ɗauko maganan wane ne, an ɗauko maganan tafsiri, an ɗauko maganan wane ne. Wannan duka ba su ne yanzu ya kamata a yi ba. Kowane magana ma ya kamata a ajiye shi, a ɗauko wannan maganan a sa shi a faranti domin mahukunta su duba shi, domin mahukunta su yi bincike. Ina waɗanda suke dakarun kare muradun malam? Ina waɗanda suke magadan majalisin malam? Ina dattawan majalisin malam? Shin wannan saƙon da aka sa a social media ba ku gani ba ne? Me yasa har yanzu ba a kai wannan maganan zuwa ga jami'an tsaro domin a yi bincike ba? Me yasa har yanzu ba a kai wannan maganan zuwa ga gwamnati domin ta sa hannu ba?
Me yasa aka ja baki aka yi shiru da wannan magana? To wannan magana tsakani da Allah ba magana da za a yi masa shiru bane, ba magana da za a yi ko oho da shi bane, ba magana da za a yi banza da shi bane. Magana ce wacce dole ne a yi bincike, dole ne a tantance, dole ne a gano gaskiyar wannan al'amari, don ba abu ne abin banza ba. Domin me? Domin ya nuna cewa an yi wani abu wadda yake mai haɗari na cutar da wannan bawan Allah da kuma iyalansa. Don haka bai kamata a ce an zuba ido akan wannan magana an yi shiru ba. Muna kira ga dukkan masu ruwa da tsaki a cikin wannan majalisi da su tsaya su yi dogon nazari, su yi bincike, su yi tsayin daka domin ganin cewa wannan maganan bai tafi a banza ba, wannan maganan bai zamo shaci faɗi ba. Dole ne a dangana shi ga mahukunta domin su yi bincike, a dangana shi ma ƙwararru domin su yi bincike. Wanda yake da laifi a hukunta shi, wanda baya da laifi a sallame shi, wanda ya ƙazafi a hukunta shi. Amma ba daidai bane a ce wannan magana an kama shi, an bar shi, an ji shi, an watsar da shi. Wallahi sai mu ce goyon bayan ku da ƙaunar ku ga wannan malami da iyalansa ƙarya ne, ƙarya ne. Ku ba masoyan dakta bane, ba magoya bayan dakta bane. In har za a faɗi wannan magana, ku ja bakin ku yi shiru, ku koma maganan tafsiri, ku koma maganan Ibn Abi Shaiba. An yi kuskure a nan, an yi kuskure a can, ba a dace da wannan ba, ba daidai aka karanta wasalin ba. Wannan magana duka an wuce, sai an zauna an karkare wannan zance ta cewa ga wani daga cikin ɗalibai har ma yana iya tuka malam a mota, yana da hannu wajen kashe dakta, an sa guba wa dakta ya mutu. Wannan magana ba maganan banza ba ne. Muna kira ga hukumomi, jami'an tsaro su shiga cikin wannan al'amari, saboda wanda ake zargi da wannan aiki yana mu'amala da mutane, yana mu'amala da jama'a. In har ya san daɗin dukiyar da za a iya haɗa baki da shi a bashi dukiya a kashe mutum, to ya zama mutum mai haɗari rayuwarsa a cikin al'umma, ya zama mutum mai haɗari rayuwarsa a cikin jama'a. Wajibi ne jama'a su yi bincike, domin tabbas in wannan magana ya tafi a haka, da yawa mutane da su ɗauka cewa an haɗa baki ne da wasu daga cikin majalis aka yi kisan zalunci da ta'addanci wa babban malamin addinin musulunci. Gaskiya wannan al'amari da na ji ban ji daɗinsa ba, kuma tabbas ya ɗaga mu hankali, duk da cewa muna da saɓani da malam ƙwarai da gaske, ko mun buga da shi a matsayinsa na mutum, nima a matsayina na mutum. Kuma abin da ya faru ba abu ne na aƙida ba, ba abu ne na addini ba, ba abu ne na musulunci, abu ne da ya faru na siyasa, wadda muka gwabza da shi akan siyasa. Yana da ɗan takararsa, ina da nawa, yana sukan nawa, ina sukan tasa. Amma shi ya gaza haƙuri sadda muka ba su kaye, ya kuma gaza tawakkali da wannan kayan da aka yi misa. Wannan shine abin da ya haɗa mu da shi. Amma waɗansu suka juyo da al'amarin zuwa ga aƙida, zuwa ga tauhidi, zuwa ga kaza, zuwa ga kaza, wadda wannan duka shaci faɗi ne kuma ƙanzon kurege ne. Amma abin da nake son tabbatar shine wajibi ne jama'a su yi bincike, kuma wajibi ne gwamnati yi bincike, wajibi ne jami'an tsaro su yi bincike, domin nema wa iyalan wannan bawan Allah haƙƙinsa, haƙƙinsu da aka zalunci mahaifinsu ta hanyar sa masa guba aka kuma kashe shi, kamar yadda wasu daga cikin magoya bayansa, ko mu ce ɗalibansa, suka wallafa a shafinsu na Facebook. Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kan malam, Allah ya gafarta wa dukkan malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah mu ma ya sa in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ina ma kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.